Duk malamin da baka san shi ba, kuma ba malaman sunna suka yaba ma shi ba, kada ka saurare shi. Komi iya wa'azin shi. Saboda sai ka gama son shi ya ɗarsa su a zuciyarka. Wata ran kawai sai ka ji malamai sun duro mai. To kaji irin ta su ba su bari malaman gaba ba su bari. A kai ne kai kuskure, kai ne ka fara sauraron shi baka san shi ba. Akwai samarin da ake ce min a nan ƙasar yake yana inkarin Mahdi. Mahdi ba zai bayyana ba. Ya ce zuwan Dajjal ce ba gaskiya ba ne. Zuwan Yajuju da Majuju ce wannan abin da ake suran za mu ya cewa Yajuju da Majuju duk ba gaskiya ba ne. Ka zo nan sun ce Yajuju da Majuju yan China ne, su Yajuju da Majuju. To yawan wannan afka ina ya samu su da aka bincika YouTube. YouTube. Ko masu wa'azin nan nan ƙasashen mu a Najeriya, Niger, Mali, kaza kaza. Ko za ka mutum da gemu daga gemu wallahi kake zai sallah. Da yawa na nan cikin suna cike da afkar ɗan yan sururiya da yan ikhwan. Ka kana ɗaukar Ahlus sunna ne, ashe ina a halaka sunna ne. Ba Ahlus sunna ba ne. Kuma abin da ke tsiratar da kai game da wannan shine karatu. Sunna ba ta yi jama'a da jahilci. Sauraron wa'azi kadai bai isa a sunna. Yanzu za ga idan an ce akwai wa'azin ƙasa, mutum zai iya balaguro daga nan sai Agadez, daga nan sai Zinder, daga nan har Tirgir, daga nan har Dosso, sauraron wa'azin ƙasa. Duk wa'azin ƙasa bai tsere. To amma kuma unguwarku ana majalisi na karatu ba ka zuwa. Ni har mamaki mutanen nan ke ba. Wai sunnar ce ake so ko ko yawon buɗe ido ne ake zuwa? Ka duba abin da ake a unguwarku. Ha? Ka duba na unguwarku ana darasi, ana hadisi, ana fiqh, ana aqida, ana duk baka nan kuma kana ganin kai Ahlus sunna. Baka yi, baka karatu. Amma da an ce wa'azi na jaha ko na ƙasa ku ne sahun gaba. To wace irin sunna ce wannan ta jahilci? Wa'azi bai baka yi. Ba maki za ka yi shekara 50 kana sauraron wa'azi amma ko Allah baka yi. Saboda wa'azi tunatarwa ce, waye kai ne, tunatar da kai ne. Amma a ilimi, a makaranta, a wajen ilimi nan ne ake iya arwalla, ake iya wankan janaba, ake iya sallah, ake kaza. Yanzu akwai wanda zai za ka yi shekara 10 kana agashi amma ko usulul salasa baka yi ba, kai bakan ka adalci ba. Usulul salasa baka yi ba shekara 10. To me bambancin ta ku da yan tabligi ke? Ha? Me bambancin da yan tabligi? Su ma yan tabligi wannan da cikin illolin su, rishin kula da ilimi, rishin kula da tauhidi. Da haka babban abin da ya yi muhimmanci in ka shiga sunna shine me? Bayan ka dage ka. Shi yasa rishin karatun sunnan ne zai sa wani malami radda ya saba ma sunnar, ya haka hito ana mishi raddi sai ka kasa fahimta. Ka ce kai salafa wannan ka kasa gane, ka saka suke cewa ce su ɗan salafiyyar da wani ma ce ya fitina nure, ita su sun kasa gane su, kowa ba daidai ba ne. Ba za ka iya gane kowa ba daidai ba ne saboda baka da ilimi. Kuma ba cewa suke kowa ba daidai ba, yadda ba daidai ne suke cewa ba daidai ba ne. Da za baka taɓa jin ɗan salafiyar da ya ce Bin Baz ba daidai yake yi ba, ko Usaimin ba daidai yake yi ba, Albani ba daidai yake yi ba, su gaya haka saboda su ɗin malaman sunna ne. Amma ɗan ku ci ku ba wa ɗan wasa ƙauri da ke unguwar ku, kai ka ɗauke shi a halin sunna, shi a halaka sunna ne. Akwai wanda bai ma taɓa sunna ba wallahi, regota ne kawai ya koma. To irin wannan kaga duran da kai an duro mai sai kai ta kunhar baki kana ɓata rai kaza kaza da ainihin sauransu. Shi yasa muka ce muku ko irin masu wa'azin kissoshin da ku daina sauraron su. Duk malamin da zaka saurara shekara ɗaya baka ji ka karu da ilimi a tauhidi ko sunna ko a fiqh, babin arwalla, wanka, in baka karu da shi kawai dura ma kissoshi kawai kawai watsi da shi, yana bata maka lokaci. Wannan lokacin nan ba lokacin wa'azi da kissoshi ba ne. Lokaci ne na a karantar da mutane ilimi madarashi, mutane su san tauhidi. Ga shirka nan ko ina, ga bid'a nan ko ina, ga dariƙu ko ina. Ya za ka tsaya kana tayar mutane kissar unguwar gudu abin da ya faru a gidanku, baka da wannan lokacin. Amma yanzu akwai malaman da ka kawo musu kissa ce, wani ya yi kaza, wani an ce kaza, wani kaza, wani kaza, duk za ka surutai ne da kissoshi wanda ba su da ma'ana, babu fa'ida. Hadisai na nan da yawa. Musnadul Imam Ahmad kawai sama da hadisi 9,000 ce. Duk waɗannan hadisan sun ƙare, sai ka zo ka tana mutane kissoshi da labarai. Wani ma yadda ka san shi ne yan jaridan fasikai. Duk wanda ya zina kamar haɗo labarun ne, kamar mai ba da labarun an yi zina ne.
An yi sata, an yi zina, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, duk wa'azin sai koma kissoshi ne zalla. To yanzu an ji kissa, daga baya sai me? Kissar nan tauhidi ta gyara, aqida ta gyara, ko kuwa biɗa ta roshe, ko kuwa ibada aka gyara? Ba muna cewa ka kissa din haramun ba ne gaba ɗaya ba. A jehi jehi, don wani lokaci dan adam yana son abin da ke sa ya ɗan sara, kuma kissar in za a kawo, za a kawo mai unwani ce kuma da ta gaskiya. Yanzu akwai wanda wallahi kirkirar labari shi, ƙirƙirarren labari mutum zai ƙirƙira, kuma yanzu ya gaya mutane kan mummuni, kuma ba inda abin ya faru, shi ne ya kirkiro shi. Allah ta'ala al-musta'an.